إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da wannan manzuma, manzumatu addaliya ta Abul Khattab Al-Kulwazani, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa da mu baki ɗaya. Wanda a yau muna 19 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2000 da in ba manta ba, cikin wannan littafi mai albarka ko manzuma mai albarka, malam ajiya ya kawo mana falala ta Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wanda a yau za mu tashi a baiti na 20 da 33, wanda zai mana bayani falala ta Umar radiyallahu ta'ala anhu. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى.
Qala an-nazim.
قال الناظم رحمه الله تعالى: قالوا فمن ثاني أبي بكر الرضا؟ قلت الإمارة في الإمام الأزهدي فاروق أحمد والمحذب بعده سند الشريعة باللسان وباليد.
Na'am, mala ya ce kalu suka ce, in dai ka ce Abubakar radiyallahu anhu shine babba cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma sai Abubakar wajen falala da daraja, sai Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, daga Abubakar sai Umar. An gane wajen daraja a wannan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wa? Sai Abubakar, sannan Umar. Kamar yadda za mu ji a hadisai masu yawa, sahabbai suna cewa mun kasance muna cewa mafifitan wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan mai shiru labarin ya ishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiru baya mana inkari. An gane ko? To dan haka daga bayan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai Umar. Ka kula, wannan ya sha bamban da matsala ta baya da muka ambata, bayan Allah subhanahu wataala ba kuwa. An gane? Ba za a ci daga Allah sai manzan Allah. A ai ba ɗaya ba ne. Allah mai halitta, manzan Allah abin halitta, Allah abin bauta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin biyayya. Da haka ba ɗaya suke ba. Balantana ce daga Allah sai manzan Allah, babu wannan magana. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da ragowar sahabbai da mu gaba ɗaya duk bayi ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. Ke sa mafifita cikin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali. Za mu ambaci ragowar kamar da malam zai ambata. An gane ko? Da aka rabe tsakanin ababen nan guda biyu. Malam ya ce mana: qalu faman Thani Abi Bakar rida, wane ne na biyu manufa bayan Abubakar yardajje a wajen Allah, yardajje a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yardajje a wajen muminai baki da? Qultu, sai na ce al'imaratu fil Imam al-Azhadi, shugabanci wanda ya fi cancanta bayan Abubakar tana kan ko cikin shugaba al-Azhadi, wanda ya kasance mafi zuhudu. Zuhudin Umar yana da yawa, wanda ya kasance cikin zuhudinsa Abubakar radiyallahu anhu da ya faɗi falala Muhajirai, sai ce Umar kawo ne ma mubaya'a. Sai ce a haba, ya za ka yi man mubaya'a? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da baya da lafiya kai fa gabatar kai mana sallah. Ya ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaddan mana akan addinin mu, ma ki bashi duniyar mu. Ya ce ka hannunka Abubakar ne ma mubaya'a. Sai karɓa ya masa mubaya'a. Kaga wannan zuhudu kenan. Ka samu duniya ka guje mata, amma ba komai a hannunka, ba abin da ka samu a ce ai wane yana gudun duniya, menene dama bata zuwa hannunka ba, ai sai ta zo ne sannan za ka guje ta, amma bata zo ba dama ai ta guje ka, duniyar ta guje ka, ko ba haka ba? Shekarar jiya ina jin tarihi da aka yi tattauna da wannan Bashir Tofa, Allah ya gafarta masa, yana bayanin lokacin da suka fito SDP NRC waye lokacin zaɓen su. Cikin jawabin yana cewa lokacin da aka shirya za a yi wani ku, aka je ya ce ba zan faɗi sunansa ba, wani janar aga shi bai sani ba, amma ya sani zai iya ba da turnuku a cikin al'amuran. Ya ce sai aka je wajensa, da aka je wajensa aka ce za mu yi ku, yaya za a yi ku? Ya ce aka kwantar da hankalinka, mun yi ittifaki gaba ɗayan an yi ku kai ne shugaban ƙasa. Sai ce to ba matsala. Ya ce ana yin ku sai da ana zaton wani daban ba shi ba, kaga an gama da shi, ya nuna ne sassa ga abin ko wannan yana da zuhudu ba zuhudu. Amma Umar an ce kawo mai ma ba, ya ce a'a Abubakar za a yi ba, ya ka dalilansa. To wannan shine zuhudu cikakke. An gane cikin zuhudu na Umar radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana raba abu sai ya ɗauka ya ba Umar, sai ya ce a ba wani ya fi da buƙata. Zuhudu kenan. An zo ana ba da kace da nawa da a hada da nawa, an ba Mujahid a kara mai nawa saboda ya fi ni buƙata. Wannan zuhudu ne ko?
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya kai Umar, daga yau duk abin da aka baka baka tambaya baka karɓa. Ya ce in kana so kai amfani da shi, in baka so kai da kanka kai bayar kyauta. An gane? Wannan ita ce ka'ida. Yanzu da wani leburanka ko masinjanka zai zo ko ya gaisa ce ai dama yalla bai na siyo ma fiye wata mai sanyi, sai ka ce Allah saka da alheri, sai karɓa. To an gode. In ba ka so kai amfani da shi sai kai yaya? Sai ka ɗauka sai ka ba wani. Kaga yanzu shi ya ji daɗi cewa baka raina shi ba ko? Kuma abin da ka bayar ya kyautata, kai masa kyakkyawa addu'a, haka ake buƙata. To cikin zuhudin Umar haka an ba shi haka yake. To daga ranar Umar radiyallahu anhu ko bai ka bashi sai karɓa, Allah saka da alheri sai karɓi. In baya so sai ɗauka sai ba mai buƙata. Wannan shi ne ita ce ka'ida ta rayuwa, abin da ake so kenan. Wannan shi ne cikakken zuhudu. Ya ce in duk baka gane shi ba, ya ce Faruku Ahmada, shi ne Faruk na Ahmad na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wal muhaddabu ba'dahu, wanda ya kasance mai kyakkyawar ɗabi'a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Abubakar. Malamai suka ce Al-Faruq da aka sanya masa suna laƙabi domin Umar radiyallahu ta'ala anhu yana rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya. Cikin falalarsa radiyallahu anhu yana faɗin abubuwa da dama sai Allah ya saukar da aya akan yanda ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya rasu yana munafiki, shugaban munafikai.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zai mai sallah. Abubakar ya ce Umar ya zo ya shige gabansa. Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi sallah akan wannan, akan gawo wannan munafikin? Shine fa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ya ce ai Allah zabi ya ban. Ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ko ka nema musu gafara ko ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra. Idan da zaka nema musu gafara so 70, walan yaghfir Allahu lahum. Allah ba zai gafarta musu ba. Yace da na san in na yi sama da sau 70 Allah zai gafarta masa da na yi. Kaga tausayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cutarwa da wannan yake ga annabi ga musulunci, amma ya ce da zan yi nema masa gafara sama da sau 70, Allah ya kaba da na yi haka. Umar yana, ya za ka yi sallah ga wannan munafikin? Ya ce zaɓi aka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai Allah ya saukar da aya. Ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Daga yau to kada ka sake sallah ga wani daga cikin su, wannan da kai har abada. Wala taqum ala qabri, kada ka miƙe akan kabarinsa. Allah ya hana, saboda mai Umar ya ce Allah bai hana ka ba, sai Allah ya ce na hana kuwa. Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gidanka a daina shiga. A cikin masu shiga da akwai mai kyakkyawan niyya da mai mummunan niyya, a daina. Sai Allah ya saukar da aya, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'am. Kada ku sake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai idan an yi kiran ku, an muku izini ku shiga ku ci abinci ga yawa nazari na ina, ba ku shiga ku zauna kuna jiran ya nuna ba, a'a, ko an ce ku shiga bai nuna ba ku koma. In ya nuna kuna zuwa, Allah ya ce idan kun ci to shikenan ku ɗau hanya, kowa ya lasa waje. Ya ce wala musta'nisina li hadith, kada ku zauna kuma ci bayan fira bayan ci. An gane? A Allah ya ce a ya ce inna dhalikum kana yu'dhi nabi, wannan yana cutar da annabi, fa yastahi minkum, shi sai ya ji kunya ku. Ya ce wallahu la yastahi min alhaq, Allah ba jin kunya faɗan gaskiya. Zaka iya zuwa gidana mu zo a ci abinci, maimakon ka wuce suka ba wallahi kaza sai fiye ta balle. Ina son yin bacci, ina son wasu abubuwa ka hana ni. Shi yasa wani sai ga kawai ko ba bacci yake ji ba sai kirkirar baccin a bana. Amma tare da haka wani fa ba zai gane ba. Sai ci kai yau malam ka gaji ko malam ai ka kwanta ka dan huta. A to ku fita daga gidan bara. Shi ba masa da zai kwanta akan kujera ya ta baccin su sai lokacin da suka gama fira. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. An gane? Haka Umar da dama ya ce kaza ya ce kaza, Allah ya sauka da aya. Sannan Umar radiyallahu ta'ala anhu cikin falalarsa ta shedan baya ban hanya, shedan ya biyo ta hanya. Yana biyo hanyar shedan zai canza hanya. Gaba Umar fa baya ganin shedanin. Amma saboda yadda shedan Iblis yake tsoron Umar domin gaskiya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya gaskiya a bakin Umar da zuciyarsa radiyallahu ta'ala anhu. Da haka falalarsa ba za su iya guba. Kuma cikin falalarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya aure yarsa kamar yadda zai maka ba da labari, Hafsa radiyallahu ta'ala anha wa anhu.
Amin.
Ya aure ta wanda ha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, ya sake Hafsa. Allah ya bi ku. Ya aiko mala'ika Jibril ya ce umarce shi ya maida ta, ya zauna da ita domin matarsa ce a aljanna. Allah ne ya bi ku. Ya sake ta, Allah ne ce a maida ta. Ka duba falala domin a sake da haɗaɗa Umar rai radiyallahu ta'ala anhu. Ka sai da Allah yake ji da sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman manya-manyan nan gaba ɗaya Allah na ji da su. Don cutar da ɗaya daga ciki Allah baya abuwa. Wallahi ko a nan ko a can sai ya kama ka. Saboda yadda suka taimaki addinin Allah, suka ba shi kariya ta kowace ƙofa. Ya ce mana sanadin shari'ati, wanda Umar radiyallahu anhu ya ƙarfafi shari'a ta Allah bil lisani da baki, wa bil yadi da hannu, da baki wajen wa'az. Yasa za ga yana kausasawa. Wani abu ya ce kai banni na sa kan wuyan wannan munafikin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙotar da shi. Kuma ka kula a wannan jawabin da yi da ba usulubi a wajen ‘yan maja, tunda ce abin da na sa wuyan wannan munafikin kanu za a ci gaji ɗan zafi. Allah bai ce mai ɗan zafi ba. Saboda me? Saboda abin da wannan ɗin ya yi yiwuwar ya cancanta, amma saboda yana da wani uzuri. Kamar yadda aka yi ga Hatib ibn Abi Balta'a.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, baka san cewa yana cikin wanda suka je yaƙin Badar ba? Allah ya leko ga mutanen wanda suka je yaƙin Badar ya ce ku aikata abin da kuka so na gafarta muku. Malafa yana da wani lada mai girma wanda zai hana me? Zai hana Allah subhanahu wataala ya kama shi da zunubin da ya, saboda ladan yayi ninki ba ninki, ya fi ƙarfin me? Zunubin. Wanda ni da kai ba mu da wannan, sai dai Allah ya karɓa mana ayyukanmu, muna fata ya yawaita mana ladan, kamar wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ya ce ya ba daga wajensa lada mai yawa, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan bai fi ƙarfin Allah ba. Amma me kai yau da nan, me kai? Wani bai karanta aya ɗaya ba ma, ne ba a sallah ba. Wani bai yi salati ƙwaya ɗaya ba, wani bai yi kaza, amma in yi sallah cikin jama'a sai ji shi kamar Abubakar ko Umar wajen matsayi da falala, yana ganin shi ma fa ya fara zama tsawon sahabbai. Mai kai? Allah ya yafe mana. Dan haka ya taimaki shari'a da bakinsa ta wajeje da dama. Ka duba yadda ya aikata ga wancan mai yawan tambayar nan, ya sunansa? Sabir ko bin Asal ko bin na'am bin Asal radiyallahu ta'ala anhu, wanda tabi'i ne, yana tambaya akan mutashabihat na Alqur'ani.
Okay, Sabir.
Yana tambaya, Umar aka bashi labari ya ce ya Allah ka hada ni da shi wata rana. Sai gashi ya zo, wanda ya ce zarwa mai fassara ta sai ga mai wal hamilatu yuqra, ya ce a kai ne. Ya ce ya sunanka? Ya ce Abdullahi Sabir bin Asal, bawan Allah Sabir dan Asal. Ya ce ni ma sunana Abdullahi Umar bin Khattab, bawan Allah Umar dan Khattab. Sai sa aka samo masa aka abin nan aka aje bishiya guda, aka aje bishiya guda, ya dinga daga taka shi a tarwa har sai in ya mai jina jina sai bar shi, an kwana biyu sai ya fara warkiya, sai a dada shi, sai a dora. Da ƙarshe ce ya Umar, ya Umar, in so kake ka kashe ni, ka kyautata kashe ni. Ya ce amma in so kake ka warkar da ni, to wallahi da wannan bulalar taka Allah ya warkar da ni da wannan bala'in da nake ciki. Tambaya na daina daga yau. Shi yasa magabata an yi wani abu sai a ci ka wani dan bida in yau sai a ci bulala Umar ce maganin wannan ta yana da. Amma tare da haka Umar sai ya ce to alhamdulillah, tunda aka ce sai ya tura shi wani gari ita shekara guda, ya ce kuma kan wanda ya magana da shi, abinci da wani za a ba shi. Amma yana zuwa ya zo na nan, sai wani a ciki wanda in ba ku san shi ba sai ce wannan ajiya amirul mu'minin na ce, ya ce kan wanda ya mai magana, sai kowa ta watsi, sai a bar shi ɗaya. Amma bai bar musulunci ba, kuma ba a ce Umar ba shi da usulubi ba. An gane da yanzu da zaka za a ci kai wannan ai an tsalata ba so ake bar musulunci, so ake kaza, a ya amfana da shi har sai da ya shekara guda a haka. Sannan gwamnan wajen ya tura Umar cewa wallahi mutumin nan ya tuba, ya da mutumin kirki. To a umarci mutane su yi masa magana, ci gaba da mu'amala da mutane bayan shekara guda. Dole ne malamai suka sanya ka'ida, in mutum ya tuba daga bida'a, daga shirka, daga bokanci, daga waye, mu'amala da shi ba a yi sama-sama ake yi, har sai bayan shekara guda an ga ingancin tubansa. Ba zai tuba yanzu ba kawai ka zo ka fara wa'azi da shi, gobe ya koma gidan jiya, ka riga ka yi tallarsa, ɗalibanka sun bi shi, sai kuma ka dakata a dama ɗabi'a yaya kai ka jawa kanka. An gane ko? Da haka ka kiyaye wannan tafarki ne na magabata. Na
Sannan bai san cewa shaidan bai zuwa ba, shi shaidan mutum sai ya zo.
Ya ce wani Sabiq bai san shaidan baya zuwa wajen Umar ba, sai shaidan mutum ya zo wajensa, shi kuma sai bai bulala, tunda shaidanan aljanu shi baya zuwa kusa da Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce fa, ya ce na'am, wabi lady, Ya taimaki addinin Allah da hannu wajen yaƙe-yaƙe, wajen ba da kariya ga musulunci. Ko ya san waye Umar? Shi sa ya ranar yaƙin Badar da aka zo, kafirai suka fara. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, ya ce afikun Muhammad, a cikin ku da Muhammad, saboda an yi bala'i, an yi kisa da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tujibu, kada ku amsa masa. Sai ce abu abikum Ibnu Abi Quhafa, a cikin ku da akwai Ibnu Abi Quhafa, Abubakar kenan. Sai ce kakku amsa masa. Sai ce abikum Umar, a cikin ku da Umar. Sai ce kakku amsa masa. Sai ce yawwa mun kashe wa'annan. Sai ce a'ala Hubal, Hubal ta ɗaukaku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajibuhu, ku amsa masa. Tunda a can yana magana akan wane da wane, ba kan addini yake magana ba, akan shaksiya yake. Sai ce Hubal ta ɗaukaku. Sai suka ce me za mu amsa? Ya ce ku ce wallahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka, shine mafi girma. Ya ce ku ba shi amsa haka. To sai ya tabbatar suna nan. Kuma ya ce ƙarya kake, duk muna da rai, ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga Abubakar, gani. Yanzu kuka fara ganin bala'i kenan. An gane ko? Za ka Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ga wajeje da dama baya wasa. A sulhul Hudaybiya mun kawo yadda Umar radiyallahu ta'ala anhu aka zo sulhu, Usman ya shiga Maka domin yin wata buƙatar tasa, ya nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo nan ana jira, sai shaidan ya kururuwa cewa an kashe Usman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiran sahabbai, in dai an kashe Usman sai dai duk mu mutu. Aka yi mubaya'a akan mutuwa a ƙarƙashin bishiya, tahta shajara. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya yadda da mu'minai, sahabbai kenan, a lokacin da suke ma mubaya'a ƙarƙashin bishiya. Allah kuma ƙarshe ya ce yadullah fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa mai albarka ya ce wannan na ne, wannan na Uthman. Shikenan wannan da aka yi can, sai ga Usman ya dawo. Yaya? Ai ba abin da ya faru ne. Aka ce ka yi dawafi, ya ce ya za a yi na dawafi ba kai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ba. Sai sun ce mun na yi, na ce ba za a yi ba. Ya ce to shikenan. Sai aka zo sulhu Hudaybiya. Aka zo sulhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam mukafan Maka suka ce ba za su shiga ba, in yanzu sun shiga ai an nuna kaskancin su, da haka ba za ku shiga ba, a rubuta sai shekara mai zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yadda. Aka ɗauko takarda za a rubuta, aka sa bismillahir rahmanir rahim. Suka ce a su ba san wani rahman rahim ba. Suka ce a sa bismika Allahumma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a goge a rubuta. Aliyu ne mai rubutu, sai rubuta bismika Allahumma, ya goge wancan. A nabi ne. Sai ce hada ma salaha alai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shine abin da aka yi sulhu da Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Muhammad bin Abdullah, da kai mun san kai annabi ne manzo ne, ya da mun bi ka. A goge a sa Muhammad dan Abdullahi. Sai ce eh, ni annabi ne ba ƙarya, ni kuma dan Abdul Muttalib ne. Yace a goge a sa Muhammad dan Abdullah. Ali ya ce a'a, ba zan iya ba, na goge sunanka wallahi ba zan yi ba. Ta duba gari ba, amma annabi bai zarge shi ba, bai ki bin umarnin annabi ba, a'a yana ganin cewa kamar kaskantar da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a matsayina na manzo da ce ma ka goge ka ce ba za ku, a'a. Sai ce nuna min wajen, sai ce gashi, sai ya goge da hannunsa, aka rubuta Muhammad dan Abdullah. Kuma duk wannan zuciyarsa na tafasa, Ko yana gefe don saɓace cikin kuma abin da aka yi, wanda ya zo daga gare ku ya zo wajenmu ya amintu, ba za ku dawo da shi ba. Amma wanda ya zo daga wajenmu ya zo wajen ku, sai kun dawo mana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ce eh, a'a, ana rubuta ana zuwa nan, sai ga wani Abu Basir cikin sahabbai wanda yana cikin arna suna azabtar da shi, ya ko shigo cikin muminai a guje, ce alhamdulillah, na gode Allah da ya tsayar da ni daga kafirai. Sai suka ce to a daina rubutun, a nan za mu yadda kai Muhammad za ka cika alkawari ko ba za ka cika ba, ko dai ka dawo mana da shi ko a fasa. Ya ce to ai ba a gama ba, yanzu muna alkawarin. Suka ce ai a nan ko dai ka dawo da shi ko ya buga, aka buga sahabbai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka, Allah ya baka mafita. Ya ce ya manzo Allah, suna fitina ta suna. Ya ce je ka. A gaban sa aka ɗauke shi aka fara bal da shi, sahabbai suna ta cizon yatsa, ana waye ko an sa ɓace. Suna ga manzo Allah kamar kai da kana ana mana yawa fa ko wanda ba ai mutu da ai haka, amma sun haƙura, sun haƙura. Wanda wannan ba kowa ne. Shi yasa a Huzaifa yake cewa wallahi da a ce zan mai da wani umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da na mayar da umarninsa yawma Jandal, shi ta ce wannan rana da ya ce a mai da wannan, kuma an ce kaza, duk gaba ɗaya za ga misala abubuwa ne na abin nan ne na kafirai. Wanda ya zo wajen mu ya amintu, wanda daga wajen ku kuma ya zo, wanda daga wajen mu ya zo wajen ku sai kun dawo. Eh, a'a, wai shikenan, gashi ana dukan sahabi a gaban ku, an wuce da shi, an sa masa sarsari ana jansa, dan uwanku wai ya ɓaci. Umar sai miƙe ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai dan Allah kai ba manzan Allah ba ne? Ya ce manzan Allah ne mana. Ya ce shin ba mu ne akan gaskiya ba, abokanan gaba ma akan ƙarya? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to saboda me za mu ba da ƙasƙanci a addininmu? Ya ce kawai mu fita, Allah ya hukunci tsakaninmu, ko mu samu nasara ko a kashe mu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni manzan Allah ne. Ya ce kuma Allah ba zai raunata addininsa ba. Sai tafi wajen Abubakar, saboda daga annabi ya san sai Abubakar wajen matsayi, ya gaya mai haka, shi ma maimaita mai irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ce da dan samu sporting tana, sai su zo su biyu sai a tattauna yaya za a yi ko. To dan sai a shi manzo Allah ne ya aiko shi, kuma Allah ba zai tozartar da addininsa ba, kaza kaza kaza. Umar ya koma yana fushi, ya dan koma gefe dai, wannan yau dai kada Allah ya sake nuna mana irin wannan rana. Kawai sai Allah ya saukar da kuwa wani abun mamaki daga Allah, ya ce inna fatahna laka fatahan mubina. Allah ya ce haƙiƙa mun ma budi, budi mabayyani. A'a, budi ga wannan halin da ake ciki, kuma Allah ya ce haƙiƙa mun ma budi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Umar ya zo ya karanta masa wannan aya. Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba budi ne? Sai ce ƙwarai da gaske. Amma da yake shi ba irin ba ne, sai ya farin ciki har zuciyarsa ya da budi ne daga Allah. Amma kai ne sai da kai yaƙe ka wuce ka ce za Allah wannan budi ko ba ga bambancin mu da su kenan, su har zuciya. Ya ce wannan ma budi ne, ce ƙwarai da gaske. Sai Umar ya yi farin ciki. Aka rawaito Umar ya ce wannan abin da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ba mu ne akan gaskiya ba kaza ba kaza, ya ce fa amiltu bidhalika a'malan, ya ce sai na ga na yi laifi ai daga baya, ya ce sai na je na yi ayyuka kyawawa da nake fatan Allah ya fiye ma wancan abin da ne ka kula ba. Ya je ayyuka wanda maganganun da ya faɗa na kariya ne ga addini, kuma annabi ma bai zarge shi ba, kuma Allah bai saukar da aya ce kaka sake ba. Amma tare da haka sai ga bai kyauta ba, ya je ya aikata wasu ayyuka masu yawa, ya yanta bayi, ya ciyar da miskinai, ya yi kaza, ya yi kaza, radiyallahu ta'ala anhu. Da haka wannan shine Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda cikin falalarsa har zuwa yanzu Muna ganin walittakarsa tana bayyana a Ka'aba da wata ƙofa ana kiranta Babu Umar. Ɗan Shi'a ba sa shiga. Ɗan Shi'a har yanzu ba sa shiga. In ka ce shiga zai ce ƙofar Umar ce. Shi ne wani malamin ya ce Allahu Akbar. Umar da yana da rai shaidan gudunsa yake, da ya mutu ba shaidanu gudunsa suke, ƙofarsa ba sa iya shiga. Saboda shaidanu ne yan Shi'a. Da haka ba sa iya shiga wannan ƙofar radiyallahu ta'ala anhu. Da haka wannan shine Umar a taƙaice, da za mu ta ambata shi ma falalarsa za a jima ana yi. Qalu
قالوا فثالثهم فقلت مسارعا من بايع المختار عنه باليد سهر النبي على ابنتيه ومن حوى فضلين فضل تلاوة وتهجد عن ابن عفان الشهيد ومن دعي في الناس ذو النورين سحر محمد.
Dhunnuwain ko zannawain?
ذو النورين، نعم.
Qalu ya ce sai suka ce to mun gane wannan shi ba. Fa thalithuhum wane ne? Na ukun su wajen daraja da falala, idan ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka cire Abubakar, ka cire Umar, to wane ne na gaba? Sai ya ce faƙultu musari an, sai na faɗa cikin gaggawa. Na ce me? Man baya al-mukhtar anhu biladi, wanda baza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mubaya a kansa da hannunsa, da ya ce wannan hannuna ne, wannan na Uthman. An gane wannan matsayi kenan. Hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama a matsayin mai hannun Uthman. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi wani haka ba, sai wa? Sai shi Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Yace sai wa nabi, ya ce sarki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya hada falala alab na taihi a matansa, ƴaƴansa guda biyu. Da wannan ta mutu sai ƙara masa ta biyan, ita ma ta mutu, ya ce damuna da ta uku damun ƙara ma zai wahala kai fa kanwaka ta mutu ko yaka a wajen wani a ba shi kanwaka ta mutu, ga wata ta taso a ce a ƙara masa za a ya isa ko ba ga wani cewa ana cewa za mu ba zai ce so kuke ita ba ku kashe ta. Ka san can bigo ta ce so kuke ku kashe ta. In ba ya wasa ba in yana sai yan makota ba za a bashi ba, za a ce da Khadija da Halima ba duk sun mutu ba. Khadija yana aurata kaza ta mutu, Halima ba haka, yanzu a bashi wannan kande, ai wallahi ba zai yi ba. Yanzu dai wanda ba san shi ba sa ba shi can, mu mun san shi kenan ko kamar dan ne sai yake yanka su, wanda Allah ne kuma ya kawo ajalinsa ya cika ko. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bashi yarsa ta mutu ya ƙara masa ta mutu, ya ce da muna da ta uku da mun ƙara. Ya ce wa mana hawa fadlaini, ya ce da wanda ya haɗa falala guda biyu, shi dai Usman ɗin, fadla tilawatin, falalar karata alƙur'ani, wa tahajjudi, da falalar tahajjudi. Usman radiyallahu anhu ba kaman mu ba ne, kullun cikin karata alƙur'ani ka tsayuwar dare radiyallahu ta'ala anhu. Shine aka rawaito ya karanta alƙur'ani daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas, ba irin ta wancan ba Yusuf Ala'a, ya karanta a sallar dare daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas a raka ɗaya radiyallahu ta'ala anhu, a raka ɗaya. Ya kaga azama Haruna, ba za ka iya karanta Bakara ba a raka ɗaya. Bakara ne wanda ɗaya ce cikin kashi 12, izu 5 ko? Ɗaya da rago kashi 11, amma kashi ɗayan ni da kai ba za mu iya ba. Amma shi a raka guda ɗaya radiyallahu ta'ala anhu ya gama sauke alƙur'ani gaba ɗaya daga alhamdu zuwa minal jinnati wan nas.
Kaga wannan falala ce. Har yana cikin bala'i za a kashe shi. Yana cikin bala'i za a kashe shi, alƙur'anin sai yana gabansa. Yana karata alƙur'ani aka zo aka fara saransa. Radiyallahu ta'ala anhu. Yana fa bala'i, ya san an kewaye gidansa. So ake kawai sai ya mutu. Sai an kashe shi. Wanda sun ce ko dai ya soka ko a kashe shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa yaya za ka kasance idan Allah ya sanya ma wata riga wasu suna so ka tuɓe ta, sai ce ya zan yi, sai ce kada ka tuɓe ta. Kuma ni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mai ta mulki ba ce. An gane ce bayan mulki a ce ko dai a'a. Shi yasa kuma saboda ya nuna ma yanda yake gudun zubar da jinin musulmai, Abdullahi dan Umar da ƴaƴansa, Anas da ƴaƴansa, sahabbai da ƴaƴansu, gaba ɗaya suka zo suka shiga wajensa da makaminsu, suka ce ya kai Amirul Mu'minin, in ka ba da izini za mu fito gaba ɗaya, za mu baka kariya, ba wanda ya sai taɓa ka. Ya ce na gode, a yanzu ni shugaba ne a wajen ku. Ya ce ban yadda wani ya yaƙi saboda ni ba, kan wanda ya ba ni kariya, kan wanda ya kewa gida ku tafi gidajen ku. Da ne da ce ku tafi, ya ce ban yadda a zubar da jinin mutum guda ba saboda ni. Da kawo can aya. Min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila anna man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da rai ba, ba tare da sababin kisansa ya halatta ba, ko ya barna a bayan ƙasa, Allah ce kamar ya kashe rai duniya ne baki da. Ya ce wa man ahyaha, duk wanda ya raya ta, ya ce fa ka'annama ahya nas jami'a, kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. Ya ce kuna so ku kashe mutane da ni gaba ɗaya? Ce ban yadda wannan ba, ku tafi gidajen ku, Allah ya taimake ku. Duk suka tarwatse suka wuce. Sai sa zaka ji an ce lokacin da aka kashe Usman, zaka ji an ce ba wani sahabi ko wani wanda ya kawo masa agaji. Sai ka ce sun tsane shi kenan. A'a, ga abin da ya faru radiyallahu ta'ala anhu. Aka suka zo suka kawo masa sara, matarsa da ta kai ta kare, suka balle mata hannu gaba ɗaya. Sannan suka fara saransa, jinin ya yi tsattuwa ya tafi kan alƙur'aninsa, musab nasa, kan wata aya fa sayakfikahumullah, Allah zai isan ma da su. Duk sai da suka yi mutuwa walakanci, radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka Usman tare da duk waɗannan falala baya wasa da sallar dare, baya wasa da karatu alqur'ani. Kai ma yi ƙoƙari kai koyi da shi, sai Allah ya yarda da kai kamar yadda ya yarda da shi. Yace a'an ibn Affana, ina nufin shine dan Affan ash-shahida, shahidi. Yasa aka ce mai shahidi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida da shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhud, shi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Sai dutsen Uhud ya motsi haka kamar zai kayar da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke shi ya ce kai Uhud tabbatu, domin wanda yake kanka da akwai annabi. Ya ce da siddiqi, ya ce da shahidai guda biyu, Abubakar dawa a Umar da Usman. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya ambace da shahidi. Yana zo ne ana izini, wani ya zo a ce mai ya shigo, ya wani ya zo a ce ya shigo. Sai ga Usman, a ce Usman dan Affan ya zo, ce a ce ya shigo, a yi masa bishara da aljanna akan wata musiba da za ta same shi. Sai ce wallahu almusta'an. Ya san da ba kashe shi za a yi. Nasi ya zo, guduwa za ka yi? Sai ka ni wallahi ba zai khalifancin la ba, kada ku kashe da kai, ka isa ka gudawa kaddara kai ɗuwa. Yanzu da Allah zai ce Muhtar, duk da za ka yi fa a Hausa za ka wuce, ce na je da zama a Hausa, kai ɗin banza, yau da gobe sai ka dawo, lokacin mutuwar ka sai ka wuce a Hausa, kai ɗuwa.
Ba a gudawa kaddara ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa cikin ni'ima ta Allah da falalarsa sai ɓoye ta. Sai ɓoye ta. Baka sani ba, ban sani ba. Da haka wannan shine Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Yace wa man du'i fin nasi zannuraini sihra Muhammadin. Yace da wanda ake kiransa a cikin mutane zannurain, mabocin haske guda biyu, manufa ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aura guda biyu. Yace sihra Muhammadin, manufa sarki na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda falalarsa tana da yawa. Usman, in kana so ka kawo hadisan da suka yi masa bishara da aljanna, sai ka rubutun littafi guda. Ba waje ɗaya ba ne, ba biyu ba. Na ɗaya, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna. Kaga yana cikin al'ashu al-mubashiruna bil janna. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai rijiya ta mai a Ruma, ya ce ɗan aljanna ne, sai Usman ya siya. Haka nan Usman radiyallahu ta'ala anhu, aka ana cikin talauci ba abinci, kayan sai zo daga Sham na abinci, ya ce a nemo masu 'yan kasuwa. Wannan ya zo ya ce na siya miliyan kaza, ya ce ta yi kaza, wannan miliyan kaza, wannan na ƙarshen da ya zo ya ce wallahi ba da zai siya sama da ni. Ya ce wallahi da wanda zai siya sama da ni, wallahi babu a garin nan. Ya ce Allah ya siya sama da kai, a raba musulmai gaba ɗaya. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai cutar da Uthman abin da ya aikata bayan yau. Duk abin da zai aikata bayan yau Allah ba zai kama shi da shi ba, ya yafe masa. Radiyallahu ta'ala anhu. Uthman radiyallahu ta'ala anhu shine fara faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo ana magana ce a na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya gina Allah masallaci kamar kwai, ya ce Allah zai gina masa kwatankwacin sa aljanna. Yace shi yasa ne Usman wanda inda za mu yi ta ambata abubuwa na falalarsa da girmansa da inda sahabbai suka yi kaddara shi, da shi ma za a jima fa ana bayanin falalarsa. Da haka ka san waye Usman, mutumin kirki wanda mala'iku suke jin kunyarsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana zo ne, cinyarsa a buɗe, Abubakar ya shigo ya nemi izini ya ce a ce ya shigo. Umar ya nemi izini ya shigo. Usman da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki ya rufe cinyarsa. A ce Abubakar ya shigo, Umar ya shigo, baka ya gaba ce a kai ba zan ci kunyar wanda mala'iku suke jin kunyarsa ba. Ba zan ci kunyarsa ba. Mala'iku jin kunyar Uthman suke. Mutum ne mai kunya, radiyallahu ta'ala anhu. Amma ‘yan bida suna cewa ai rago ne, yana da rauni. Aina aina wa taba an taba rawaito mana wani rauni nasa? Baka taba gani ba, ƙarya ne. Mutumin kirki ga ƙarfin taimako da ajiyunsa, ga ƙarfin taimako da jikinsa, ga ƙarfin imani a filin daga kuma ba a maganarsa. Radiyallahu ta'ala anhu. Da haka duk wanda zai zo ya ce ma ransa sai kutub da suke magana cewa wai Usman ya kasance mutum mai rauni, mai kaza mai kaza, da su kansa da abubuwa masu ɗimbin yawa, ya ɗebo iyayen uwansa da ya sanya a mulki, ya waye ya mai, duk wannan zancen banza ne. Ya fito ne daga mutumin da bai san suwaye sabon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya ce ya ma gafarta musu, radiyallahu anhu wa radu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar, tun suna rayuwa a duniya Allah ya faɗa ka. Ai sun yi zunubai, Allah ya ce wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. An gama. Wace ma ba su yi ba. Allah ya san za su yi, kuma ya musu alƙawari wanda suka yi imani, sahabbai suka yi aiki na ƙwarai daga cikin sahabbai, ya musu alƙawarin gafara, sun yi zunubin ga gafara. Ya ce ban da gafara ma da lada mai yawa. Kaga an gafarta, ka yi laifi 1000 an gafarta gaba ɗaya, sai a baka lada biliyan 2.
Ninki ba ninki. Shi yasa an ce sahabi ba, ka duba ba ka ga wani sahabin kamar yadda zai maka bala, za ka kai a zahiri abin da ya aikata, in kai ka shiga wuta za ka sha wahala, kamun ka fita za ka jima, amma shi sai ya sha saboda ladan da yake da shi mai yawa wanda ya fi ƙarfin zunubin nan. Ka duba wancan hadisi na At-Tufail ko dan uwan Tufail, wanda suka yi hijira zuwa Madina, ya kasa haƙuri ya kashe da zazzaɓi. Da ƙarshe zazzaɓin ya masa yawa, ya ɗauko wuka ya yanke wannan jijiya hannunsa, nan da nan jini ya fice ya mutu. Kaga Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kanku, Allah yana fa mai tausayi ne akan ku. Yace wa man yaf'al zalika, duk kuma wanda ya kashe kan nasa bayan na hana, udwanan wa zulma, wuce iyaka da zalunci, ya ce fa sawfa nuslihi nara, da sannu zan shiga da shi wuta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe kansa da wani abu, to wannan abin za a azabtar da shi a wutar jahannama. Wannan ni da kai, saboda babu da ladan da ya fi ƙarfin wannan zunubin. Shi wannan sabon sai Tufail ya gan shi a mafarki, kyakkyawar sura, yana cikin ni'ima. Ya ce me ya faru ne bayan, me ya same ka bayan mu? Ya ce Allah ya gafarta mu saboda ladan hijira ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin zunubin kisan da yayi wa kansa, ladan hijira. Sai ce to ya na ga hannunka a nan nade? Ya ce Allah ya ce ba za mu gyara ma abin da ka bata ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, hannun ma a yafe masa. Kai yanzu ka gwada ka gani, za ka gane kuma kankaje tun a nan ba kana zuwa kabari kan ma a kai ka, kamar da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin banza zai ce kai ku kai ni ina za ku kai ni, dan Allah ku haƙuri. Ba a so a kai shi saboda ya san zai fara shan azaba tun a nan. Shi yasa sahabbai ba a haɗa su da kowa. Kamar yadda zai zo a nan gaba, aka tambayi wani cikin magabata da Umar dan Abdulaziz da Mu'awiya, wai waye ya fi falala, waye fi girma? Sai ce kai, ya ce ƙura da ta shiga hancin Umar abina Mu'awiya a ɗaya daga cikin yaƙoƙinsa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ta fi Umar dan Abdulaziz gaba ɗayansa. Ya ce kai ka sani ba ma daidaita wani da sahabi, ba a cewa da kafaci sahabi kamar wancan da muka faɗa Abdullah al-Himar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kawo masa shi yana shan giya, da ƙarshe masa shaida kuma ya ce yana son Allah da manzansa. Ba za ka zo ka ce to da shi da Sheikh Abubakar Gubuwa ya fi, da shi da Sheikh wani, kai ba ka ce wai ba ma da shi da wani ba haɗi, ba ma haɗa, balantana ka ce da shi da a ba wannan magana. An gane shi ya wuce tun yaushe, yana sa Allah da ɗan aljanna ne, magana ta ƙare. Da haka ku kula kada mutum ya dinga zaƙewa kamar yadda wasu suke yi wajen magana akan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna wuce iyaka. Sai mu tashi a na gaba, mun numfasa da yawo. Na'am, saboda yan shi'a ba dan a san falalar waɗannan mutanen, dan za su yi ta baku labarin shirme da ƙarya, ana aiwa ne ma yayi kaza, aiwa ne Usman ya gudu ranar yaƙin Uhud. Kamar yadda wani ɗan Iraki ya zo yake cewa da Abdullahi ɗan Umar, ya ce ina haɗa ka da Allah, Usman ya gudu a ranar yaƙin Uhud. Sai ce eh ya gudu. Sai ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya juya sai ce zo. Kuma Allah ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa anhum. Yace tafi da wannan aya tare da wata. Yace ya gudu, ya ce amma zo Allah ya ce wanda suka gudu a wannan yaƙin, ya ce shedan ya wuce wani abin da suka aikata na lada, sai Allah ya ce kai ya gafarta musu. Ya gafarta, an gama da magana. Yace to tafi da wannan gaba ɗaya ka wuce.
Abuita alladhi kafa.
Kaga baka da amsa. Shi yasa alqur'ani duk inda kaga Allah ya ambaci wani babba annabi ne ko wanda ba annabi ba da wani aikin da ya na ba daidai ba, direct sa biyo kuma da me Allah ya yafe masa. Ka duba Annabi Yunus da Allah ya ba da labarin sai da ya gudu ya shiga cikin kifi, yayi wa Allah yayi roƙon Allah, ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, najjaynahu min al-gham. Haka nan walaula annahu kana min al-musabbihin lalabitha. Aka gama annabi Adam da ya ce wannan ganyen abin da Allah ya hana shi ci na bishiya a wannan aljanna, da Allah ya gama aya mana fa asa Adamu rabbahu fagawa, ya ce annabi Adam sai ya saba ubangijinsa, sai ya hala, sai ya fagawa, sai me, sai bata. Yace thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Yace sannan ubangijinsa ya zaɓe shi, ya yafe masa, sannan ya shiryar da shi. Me kuma ya rage? Annabi Musa da ya kashe wannan ran sai ce rabbi inni qataltu nafsan faghfir li, sai ce faghfar lahu. Yace ya Allah ni na kashe rai, ka gafarta masa. Sai Allah ya ce faghfar lahu, sai gafarta masa. Duk alqur'ani haka Allah yake. In ya ambaci mutumin kirki yayi wani laifi sai ce ya yafe. Don kawai ma ka zo ka ce Annabi Musa ma da ya kashe rai, ni ban kashe kowa ba. Kana so ka daidaita kanka da Annabi Musa? Kana so ka daidaita kanka da mutanen kirki da Allah ya ambata? Wannan ba zai yi ba. Ba mai aikata ka sai halakakke wanda bai san menene musulunci ba. An gane ko? To wanda ya kasance haka shine zai irin waɗannan maganganun irin su Sayyid Qutb, saboda waɗannan ayoyin ya kakkawo, ya soki Annabi Musa, ya soki Annabi Ibrahim, ya soki so Muawiya, ya soki Usman, ya soki Amu Abdullahi dan Amr dan As, ya soki waye, ya ce musulunci ma bai shiga cikin zuciyarsu ba. Haka ya ambata. Allah ya kiyaye mu. Abinda muka Eh, Allah ya yi mana.
faɗa kare shi ba.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katira. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan.